Channel TV.
Ce ma basic first aid, saboda lokacin da accident zai faru ko wani abu zai faru na rashin lafiya, za a iya samun wani baya wajen wanda zai iya ba da gudunmawa da ya kamata. To ya kamata a ce a matsayinmu na Harisawa dukkanmu za mu iya ba da abin da ake ce ma basic first aid, saboda shi ne taimakon gaggawa wanda za ka ba mutum saboda ka ceci ran shi kafin zuwa ga likita ya san maganin da zai ba shi ko abin da ya kamata. Ko wani haris ko waƙi'a ake ko wani matsala ne ta samu ɗan uwa a fagen program ne ko wani abu da ake yi na yan uwa, a san yadda za a ɗauki mara lafiyar nan ba tare da matsala. To wannan abun, in Allah ya ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so a ba mu dama kamar wuni ɗaya mu shirya program mu koyar da 'yan uwa yadda ake yin wannan first aid, yadda kowa kuma zai iya da. To wannan da kuke gani mara lafiya ce wanda kawai ana tsaye ta faɗi. To abin da ita take ba ta gudunmawa yanzu shine tana duba yanayin numfashinta. Idan ta ji numfashi yana tafiya, akwai abin da muke ce ma recovery position, wanda in ka kamar yadda muka ga ta ɗan ɗaga kanta, ta sa kunnenta, ta ɗan ji ya numfashi yake tafiya. To yanzu wannan kwanciyar da ta sa ta haka shi muke ce ma recovery position, wanda in dai numfashi yana gudana aka sa mutum a wannan kwanciyar, to da izinin Allah zai dawo daidai. To in mutum ya faɗi ko ya suma, ba wai lokaci guda ake zuba mishi ruwa ba. Wannan shine recovery position. Kamar yadda kuka gani, ta samu matsala a ƙafa, wanda idan mutum ya samu matsala a aikin first aid irin wannan, ko karaya ne ko da dislocation ne, shi abin da zai bayar da gudumawa kawai shi ne taimaka mishi yadda zai rage mai wannan raɗaɗin, kuma ya zama ko da karaya ne, wani lokacin a wajen yanayin ɗauka shi ne ake sa ko an zo an ma mutum ɗori, wani lokaci sai ka ga ƙafan ba ta dawo daidai yadda ya kamata ba, saboda bai sami irin ɗaukan da ya kamata ba. Amma dai aka mai abin da ya kamata, ko da an ɗora shi, in Allah ya yarda ƙafan shi zai dawo inda yake. To yanzu ga shi nan sun samo kwali, za su ɗaure inda ya karye ko ya samu damuwa. A ƙa'idar first aid, tunda abu ne yake faruwa accidentally, baka san sanda zai faru ba, ba a cikin shiri kake ba, to kana amfani ne da duk abin da ya zo maka a tare da kai. To yanzu mun gani sun yi amfani da kwali sun ɗaura ƙafa.
Wayyo ƙafata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku taimaka min. Wayyo. Wayyo.
To ga shi nan yadda ya kamata ya zama an ɗaura ƙafa, da mai ciwon da mara ciwon akan haɗa ne Sai a ɗaure, saboda wanda take da lafiya ita ce za ta taimaka ma wanda take da ciwon, saboda ta samu support daga jikinta. Sannan kuma ba a ɗaurewa a jikin mai ciwon kamar yadda kuka ga sun yi. To yanzu ko ɗagawa ne, za a iya ɗaga duka biyu ba tare da ya samu wani damuwa ba. To in Allah ya yarda, in dai aka wa mutum haka, ko da a ce babu waɗannan, don ya ga ya taimaki wannan mara lafiya, ya rage mai raɗaɗin da yake ji. To yanzu ga yadda ake kare. Kun gani, shi ne yadda ya kamata.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ita wannan ta samu matsala ne a kai, kuma jini yana zuba. To a ƙa'idar first aid akwai abin da ake ce ma arresting blood, yanda za ka tsare wannan jinin ya daina zuba. Ana amfani da abin da muke ce mishi pad da kuma crepe bandage, shine wanda ta sa ana sa mishi gauze saboda a danne wajen da ya yanke ɗin yake zubar jini, shine sai a nannaɗe shi haka kafin a je gun likita. Shi kuma ya san shine zai yi asalin treatment ɗin da ya kamata, kamar yadda muka gani. To haka ake arresting blood.
Sannu. Sannu.
To yanzu ita ta ba da nata gudunmawar da za ta iya bata kafin ta kai ta zuwa ga likita.
Allah.
Kamar yadda muke gani, ƙonewa ta yi. Idan mutum ya ƙone, wane irin gudunmawa ya kamata ka ba shi kafin zuwa ga likita? To ga shi nan, ana so lokacin da mutum ya ƙone, idan da ruwa a kusa da kai, ka fara zuba mai akan wannan ƙunan, ko na wuta ne, ko na fetur ne, ko na me, a daidai kan wannan ciwon. Ba a so ka sa gishiri, ko kuma kamar yadda mutane suke yi, a sa yanar gizo-gizo. Wannan yana ƙara ciwo ne. Idan kuma yana da infection, zai iya samar da damuwa. Ruwa kawai ake so ka fara sawa. Idan ka sa ruwa, idan kana da sterile irin wannan bandage, sai ka yi amfani da shi ka ɗan rufe ciwon kafin ka je zuwa ga likita. Idan kuma baka da shi a inda accident ya faru, idan na gaggawa ne, to ana iya amfani da leda, iya leda kawai sai ka sa. Idan aka je, zai ba da sauƙin yin treatment. To ga shi nan kamar yadda muka gani, ta yi iya nata ƙoƙarin da za ta yi. Yanzu za ta kai ta zuwa ga likita. Wassalatu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
A matsayinka na first aider, wane irin gudunmawa ya kamata ka bashi? Za ka cire wuƙan ne ko kuma ya za ka yi? To ga shi nan. Duk Da shi kaɗai muke da shi a fannin maza. Wannan challenge ne ga 'yan Amirul Mu'minin, muna buƙatar mazaje.
UG Channel TV.